وأصحابه أجمعين. ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين، وعن كل من صار على منوالهم واقتفى آثارهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau mun shiga rana ta biyu da fara azumin Ramadan mai albarka, ranar Laraba. Jiya rana ta farko, yau rana ta biyu, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma cikin baka ranar 14 ga watan 4, shekara ta 2021. To, mun ce tambayoyin da kuke da su a kawo su, a nazarce su, a amsa su. Har yanzu ba mu da tambayoyin tukun a hannu, la'alla za su zo daga baya. Amma ni a gurguje barin ba ku tambaya ta wasa ƙwaƙwalwa. A gurguje, tsakanin alam tara kaifa zuwa minal jinnati wan nasi, ku gaya min sura da babu mi'ara, babu mimun cikinta. Kafin da ƙirga biyar, bismillah. Ku gano mana. Na ba ku ainihin frame, na ba ku daidai wurin ai misali. Tsakanin alam tara kaifa zuwa minal jinnati wan nasi akwai sura da babu mim, babu harf mim cikinta. Wacce ce? Wal asr? Ashe sun gane. Ina ɗina kal? To ku gaya min guda biyu wanda babu kaulasan cikinsu a dai wannan wurin. Ku yi tunaninsu. Quraish, Quraish babu kafin ciki, ƙwarai da gaske. Da kuma wace? Idza jaa nasrullahi wal fatu wa ra'aita an-nasa fasabbih bihamdi rabbika. Akwai kaulasan ciki. Innahu kana, akwai kafin ciki. Na'am? Suratul Falaq. Su ne guda biyu dama. Araftum? Wannan in ƙara jan hankalinmu ne zuwa Ƙur'ani da kuma ƙoƙarin ƙulla alaƙa mai ƙarfi tsakanin zukatan muminai da littafin Allah. Allah ka albarkace mu da Ƙur'ani mai girma. Za mu tashi aya ne ta goma sha nawa kace? 12. Karanta, Allah ya dacar da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa, jalla jalaluhu azza wa jal, a cikin wannan aya ta 12 cikin sura ta 3, Alu Imran. Qul lil ladhina kafaru, gaya ma waɗanda suka kafirce ɗin nan, gaya musu, satughlabuna, za a rinjaye ku, wa tuhsharuna, kuma a tada ku, a kaɗa kanku, ila jahannam, zuwa jahannama. Wa bi'sal mihad, tir Allah wadai da makoma da mashimfiɗa in jahannama ce shimfiɗar mutum. To, wannan aya, malaman sanin dalilin saukar aya sun ce akwai dalili dangane da saukar wannan aya. Sun kawo dalilai guda uku. Dalili na farko, kuma duk cikin rawayi malaman tafsir sun kawo, At-Tabari, Ibn Kathir, duk sun koro su, cewa Yahudawan Madina lokacin da aka yi yaƙin Badar suka ga Annabi ya samu galaba tare da adadinsa da mutanensa ba su da yawa, sai suka ce kai, muna jin fa wannan mutumin shine annabin nan dai na gaskiya. Yahudu kenan. Sai suka ce ku zo mu yi imani. Wasu suka ce a ku tsaya, ai akwai sauran yaƙoƙi tukun. Da aka yi Uhudu, an gane abin da ya faru ya faru. Suka ce a to anan kuma ya gamu da defeat, an kada shi, to ba shi ba ne, za mu samu galaba a kan shi. Har ma suka dinga cika baki, kar ku ga kun yaƙin Badar kun gamu da Laraba ba sun yaƙi ba, in muka kafsa da mu Yahudawa in ji su, za ku san da mazaje kuke yaƙi. Wannan kenan. Na biyu, Abu Sufyan yana sarkin Makka a lokacin, shi ya tara gangan ko na mutanen Makka, mu je mu yi Muhammad kwaf ɗaya. To sai Allah ta'ala ce a'a, wato ta Allah ba taku ba kenan ko? Sai Allah ce gaya ma waɗanda suka kafirce ɗin nan za a samu galaba a kanku, kuma za a tada ku zuwa jahannama, tir da makoma in jahannama ce makomar. Na riga na fassara wannan, na ɗauko muku sababin nuzul ne, dalilin saukar wannan aya. Aya ta gaba mai lamba 13, Allah ce qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata. Ai ku mu'mini, ai kuna da aya ai dangane da jama'u guda biyu iltaqata da suka haɗu suka yi yaƙi. Fi'atun, wata jama'ar, tuqatilu fi sabilillah, tana yaƙi dan daga kalmar Allah. Kaga manzon Allah kenan da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Amma ukhra kafira, ɗaya jama'ar kafirai kafirai ne. Yarawnahum, suna ganin su, mithlaihim, sun ninka su biyu amma ganin ido. Amma wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah na ƙarfafar wanda yake so da nasararsa. Allah ƙarfafe mu ya rabbal alamin. Inna fi dhalika la ibra, lalle cikin haka akwai ibra, abin lura, akwai mala'akarta, ba ga kowa ba fa, li'ulil absar, ga masu basira. Ka gani basira fa daga daban, gani da daban. Gani da gululun ido ba a kiransa basira. Basira abin da zuciya ke hanga na daidai. Shi yasa makanta ba rashin basira ba ne, sai dai ka rashin gani kawai. Ko ba gani ba? Ka iya samun makaho amma masha Allah, Allah ya bashi haziƙanci. Sheikh bin Baz, Allah ji kanshi, makaho ne. Amma za a karanta hadisai guda 50 yana saurare da ka, kuma ya ɗauki ɗaya bayan ɗaya ya shiri, ko bai kalli takarda ba. Shi yasa ya ce zuciya in ta makance gani ido bai yi fa'ida ba. Ashe basira shine cankar abu bisa hange na nesa misali. To wannan aya tana magana ne dangane da yaƙin Badar. Domin Allah na cewa yau ai kuna da misali abin da ya fato. Na son tambaye ku ya jama'a, yaƙin Badar a wace shekara aka yi kashe? Yaƙin Badar an yi ne a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina sallam, kuma a watan Ramadan aka yi 17 ga Ramadan. Ga azumin a bakinsu, ga yunwa ɗin, ga ƙishirwar, amma haka suka fito kuma aka yaƙin, kuma Allah ya ba su galaba. Don ka san watan azumi ba lokacin ragwanci ba ne. An gane ko? Ka ga mutum yana azumi kuma ya zama baya wani aikin ƙarfi, ka gashi wani laɓaɓo laɓaɓo, wallahi azumin nan yana wahalar da to me ka wannan magana ya kare. Hassan ibn Thabit, Allah ya ƙara masa yarda, wato yayi wata magana dangane da yaƙin Badar, na ɗauko muku maganarsa. Yake cewa sirna wasaru ila Badar li'inihimu law ya'lamuna yaqina al-ilmi ma saru dallahum bi ghururin hina aslamuhum, ko kuma thumma aslamahum innal khabitha liman walahu gharraru thumma iltaqaina, ya ce wa qala inni lakum jarun fa awradahum sharra al-mawarid fihi al-khizy wal 'aru thumma iltaqaina fawallaw an saratihim min munjidin wa min firqatun gharu. Yana cewa mun tafi yaƙin Badar, su ma sun tafi, kafirai kenan.
An gane? Su ma sun tafi. Sai ke cewa amma da sun san abin da zai faru da su, ilimin yaƙini a yaƙin Badar, wallahi da ba su je ba. Sai ce shaidan ne dallahumu, ya yi musu talaɓeɓiya, ya yi musu sagegeduwa, ya yi musu abin da suke kira sakiyar da ba ruwa. An gane ko? Ma'ana ya ruɗe su. Ya ce dama haka shaidan yake, wanda duk ya jibice shi to zai ɓatar da shi. Har ya ce da su, ni ina tare da ku. Daga baya ya juya musu baya. Dangane da Badar kenan. Kenan wannan aya da take cewa qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, ai kuna da aya dangane da mutane biyu da suka yaƙi, jama'a biyu. To kalmar aya, aya a Ƙur'ani takan zo a ma'ana shida. Wannan ana kiransa alwujuhu wan nadhair a ilimin tafsiri. Ka ɗauko kalma ɗaya amma tana da ma'anoni daban-daban, kuma rubutun ɗaya ne, furucin ɗaya ne. Na sha ba da misali da Hausa, kakan ce na ba shi shawara ya nemo maganin shawara. Kaga da shawarar farko da ta biyu duk rubutun ɗaya ne, furucin ɗaya ne, amma shawarar farko tana nufin abu ne mai kyau, na ba shi shawara. Shawara ta biyu kuma ciwo kake nufi, na ba shi shawara ya nemo maganin shawara. To kowace akwai abin da take nufi. Aya takan zo a Ƙur'ani, Allah ya ce aya, amma tana da ma'anoni guda shida. Saboda idan ka zo kan wannan kalmar a Ƙur'ani ka san to wannan kalmar a wace unguwa zan kai ta. Kar ka yi wa tafsiri kuɗin goro. Shi sa sanin lugha muhimmin abu ne da zai taimaka maka wajen fahimtar makasudin saukar da littafin Allah jalla jalaluhu. Qad kana lakum ayatun, to mu tsaya. Aya kan zo a Ƙur'ani, kun gane ko? Amma kuma wato ana nufin alama ne kawai. Alama takan zo. Misali Allah ta'ala ya ce wato wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Kaga aya ce, yana daga cikin ayoyin Ubangiji ya halitto ku daga ƙasa. To aya a nan ba aya Qur'ani ake nufi ba. Yana daga cikin signs. So ashe aya takan zo ba aya Qur'ani ake nufi ba. Na ce to ba ni aya, ka ce kaza kaza, ba ni aya, to nan Qur'ani ne ke nufi. So aya takan zo a Qur'ani ana nufin me? Alama. Alama. Na ba ku misali ko? A cikin suratul Rum, sura mai lamba 30, aya ta 20. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin. Haka yaji wa min ayatihi har wurare wajen guda biyar. Araftum? Misali kuma a cikin suratul Shu'ara, sura mai lamba 26, aya mai lamba 28. Allah ya ce me? Wa tabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun wa tattakhidhuna masana la'allakum takhludun. Wa idha batashtum. Allah yake cewa yaya kuna riƙon aya bi kulli ri'in? Annabin Allah ne yake gaya musu, sai ku je kan tudu kuna gina aya. Malamai suka ce wannan shine asalin tarihin stadium. Mutanen Annabi Lut ko mutanen abin nan Annabi Hud, Adawa, sai su gina katoton wuri nan suke taruwa. So hada zakara fada da kaga ake yi a yanzu yana da tarihi, kafaran farko suka yi. Sai ga mutum murjeje ya bar kijinsa a fili yana fito. So ya kai mai fito, kana koyi da kafiran farko ne. Musulmi ya kiyaye identity ɗinsa. So aya a ma'ana ta nawa kenan? Ta farko. Kuna ji na ko? Aya takan zo a Ƙur'an. Allah na cewa idza baddalna ayatan maka, lokacin da Musa ya je musu da ayoyinmu, me ya je da shi? Ai kaga sanda ne ya jifa da ita ta zama me? Macija. Ke kaga miracle, amma Allah kira ta mai aya. Araftun? Saboda ka san kowace kalma inda ya kamata ka kai ta. Tayyib. Sadiya. Lokacin da na Maryam, mala'ika ya tsaya gabanta, ta tsorata, ya ce kwantar da hankalinki, za ki haifi ɗa Za mu mai da shi aya. Kaga ba aya Qur'ani ake nufi ba, ma'ana abun lura ga duniya. Kuma har yanzu Annabi Isa abun lura ne, saboda ya zo duniya ba menene, ba uba, amma ga to kaga ai abun lura ne yasa Kirista suka lalace, ai suka ce to ai tun da ba shi da uba, to Allah ne uban kuwa. To kaga wannan rashin hankali ne. In dai rashin uba ya mai da shi dan Allah, to Annabi Adamu yana da better credentials ko kuwa? Annabi Adamu ya kace ni ne, domin shi ba uwa ba uba. To shi wannan ga uwa, Adam fa. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqa min thumma qala kun fayakun. Allah ya ce kama Annabi Adamu ne, ya ne ce zamanto, ya kasance kawai shikenan. Amma Annabi Adamu ba da ba uwa ba uba. Wato Allah zai yi halitta, sai suka ce asalo guda huɗu: ga wanda yake ba uwa ba uba, Annabi Adam ke. Ga kuma masu uwa da uba, mu kenan ai. Sannan ga mai uba ba uwa, suka ce kamar Nana Hauwa, ai kama aka ce. Sannan kuma ga ainihin mai uwa ba uba. Kaga equation ya cika. Tama ba su da ibra. Saboda samun Annabi Isa ɗan Maryam, Allah ya kira shi aya, amma a wace irin aya? A matsayin abin lura. Na nawa kenan? Aya kan zo a Ƙur'ani tana nufin littafi, ko dai Attaura ko Zabura ko Linjila ko shi kansa Ƙur'ani, shugaban littattafai gaba ɗaya. Araftum? Misali, Allah ya faɗi wannan a cikin sura mai lamba 23, Suratul Mu'minun, aya ta 105, yana cewa: "Alam takun ayati tutla alaikum fa kuntum biha tukadhibun." Ayoyi na ba ana karanta? Malam suka ce littattafai na ake nufi, amma ya kira su ayoyi. Araftum? Sannan kuma misali cikin Suratul Jathiya, yasma'u ayatin lahi tutla alai suma yusirru mustakbiran. In ka koma farko, walli kulli afakin athim, mai yawan ƙarya mai laifi, ana karanta masa ayoyin, ai littafin mu ake nufi. Aljathiya, sura mai lamba 50 da 45, aya ta 8. Sai kuma tasha ta ƙarshe. Aya kan zo a Ƙur'ani ba ana nufin misalin farko ba ne, ba na biyu ba ne, ba na uku ba ne, wata mafuskanta, wata mahanga ce kuma ta musamman. Araftum? Aya kan zo a Ƙur'ani ana nufin umarni na Ubangiji da hani, sai kira su aya. Ina misali? Je ka karanta Suratul Baqara, shafin da ke magana kan azumi misali. Uhilla lakum lailatas siyam rafas, wannan doguwar aya. Ƙarshe mai Allah ta'ala ce? Kadhalika yubayyinu ayatihi linnas la'allahum. Haka Allah ke bayanin ayoyinsa, ai umarninsa da kuma haninsa. To barin tambaye ku, bayan wannan jere da kuka ji, muna da wannan aya, qad kana lakum ayatun. Cikin wannan shirin in tambaye ku, wanne ne wannan aya take nufi? Na'am, na'am, ibra, ko shakka babu ibra ne, abin lura. Ma'ana kuna da abin lura, saboda idan ka ji wata kalma a Ƙur'ani ka san inda take. Misali, Allah ta'ala ce wa innahu li hubbil khairi, mutum game da alkhairi mai tsananin kwaɗayi ne, kuɗi yake nufi. Alkhairi nan kuɗi yake nufi. In taraka khairan alwasiya, kuɗi yake nufi da dukiya. Amma khairan yarahu ba kuɗi yake nufi ba. So ka duba, Allah ta'ala ce qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata. Kuna da abun lura dangane da jama'un nan guda biyu lokacin da iltaqata, suka haɗu suka yi gaba da gaba. Yaƙin Badar kenan. Wa ma adraka ma Badar. Allahu akbar. Hina iltaqal jama'an. Sojojin kafirai nawa ne? Sun ce 600 da abu, ba haka ba ne gaskiya, adadin su mutum 1000 ne a yaƙin Badar. Sojojin manzon Allah kuma a wannan lokaci sallallahu alaihi wasallam guda 313 ne. To kaga ai rata tana da yawa. Cikin 1000 idan ka ɗebe 300 da wannan adadin kusan 600 da ƙari ne. Kenan an ninka adadin mumine a lokaci. Shine yaranahum mithlaihim ra'ayil ayn. Araftum? Allah ya ce ai akwai abin lura gare ku, akwai aya, amma aya mala'akarta abin lura. Kuna da aya abin lura dangane da jama'un nan guda biyu iltaqata da suka yaƙi.
Fi'atun, ɗaya jama'ar tana yaƙi ne don ɗaga kalmar Allah, wa ukhra, amma ɗayar kafira, kafira ce. Yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn. Nan malami suka ce yarawnahum wa ake nufi? Su kafiran ne Allah ke nuna musu a jama'an nan tare da ƙarancin su ai sun ninka mu biyu. Suka ce ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu suka ce a su muminan ne suka ce eh gaskiya adadin su sun ninka mu. Kuma wannan magana ta fi ƙarfi. Don Ibn Kathir na cewa a'a, ai da aka zauna a wannan valley, wannan kududdufi da za a yi yaƙi, sai da aka tura wani je ka gano mana adadin su misali. Su kafiran suka leko suka ga musulmi ga adadin su. Saraka a taƙaice su al'umma musulmi su ne suka fahimci lallai kafirai sun ninka mu yawa. Kenan ashe musulmi ba suna kwafsa rigima da kafirai da adadi ba ne. Ƙarfin imaninsu shine jagorarsu. Duk lokacin da musulmi saɓon Allah ya ci lakarmu to mun shiga uku. Allah kuwa, ai na gaya muku maganar Ibn Adham jiya da ya ce kuna roƙon Allah ba kwa ganin amsa, kuna da cututtuka ne guda 10. Kun san Allah ba kwa bin sa, kun san manzon Allah ba kwa bin sunnarsa, kuna karanta Qur'ani ba kwa aiki da shi, kun san shaidan abokin gaban ku ne amma kuma kuna biye mai, kun san mutuwa gaskiya ne amma ba kwa mata tattali, kun san aljanna gaskiya ce ba kwa neman ta, kun san wuta haɗari ce amma kuna son ku biye mata, kuna shagala da aibin mutane, kuna binne gawawaki kullum amma ba kwa lura. Abu guda 10 haka ya gaya musu misali. To da haka kenan tare da wannan yawa na kafirai da magamami da cincirin nasu, amma aka samu galaba a kansu. An gane? Suna ganin su sun ninka su ra'ayal aini. Bahaushe ma akan ce ra'ayal aini ko wato kiri da muzu, ai shine ra'ayal aini misali. Sun ga haka misali. Wallahu yu'ayyidu man sha, Allah yana karfa wanda yake da nasararsa. Allah kan ba da ta'ayidi, karfafawa wajen samun nasara ga wanda yake so. Allah ka sanya mu cikin su. Sai ya ce inna fi zalika la ibra. To kaga ashe aya ta ibra ce kenan. Kaga mai ya ƙara fitowa fili. Lalle wannan aya akwai ibra, akwai abin lura, amma ga masu hangen nesa da kuma basira. Allahumma ja'alna minhum. Zuyyina linnas.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة.
Na'am.
والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
To sai maƙyangyamar magana ta ɗan canza. In san maƙyangyama shine siyaqi, wato context. So maƙyangyamar magana sai ta ɗan yada zango kaɗan zuwa ga wata da'ira kuma ta bayani. Allahu akbar. Allah ce zuyyina linnasi hubbu shahawat. An ƙawata wa mutane soyayya, son abu na sha'awa. Ɗan adam yana da rauni aƙalla guda biyu, shubha da sha'awa. In tambaye ku wanne fi haɗari? Wanne fi haɗari? Shubha ta fi haɗari. Shubha wani abu da ya kama da gaskiya ba gaskiya ba ne, shubha kenan. Yanzu kaga bid'a shubha ce, tana da haɗari. Amma sha'awa jahili ma ya san ba kyau. Wani ce ai ba komai, zo mu je mu yi caca, ba komai, ce a Allah ya haramta, automatically zai gane. Amma ce to muka yi sallah ayi salati 10 ga annabi, yace to salatin ne ba kyau, sai ka ce a malam ban faɗa ba. To kaga shubha kenan, ya rikitar da shi misali. Shi yasa shedan ya fi son shubha. Allah kuwa akan sabo, saboda ya ce domin sabo ai zai gane ni shedan, amma shubha sai in shigo mata bayan fage. Shi yasa duk munafiki ta shubha yake zuwa, duk kafirci shubha ce, haka duk bid'a. Araftun? Allah ya ce an ƙawata wa mutane wato sha'awai sha'awai. Bahaushe yana da jam'in sha'awa, yakan sha'awai sha'awai a wata Hausar, amma baya cewa sha'awowi. Hausar ba tabbatacciya ba ce. Ko ka ce dangi dangi na sha'awa sha'awa. Bahaushe in yana son ya gaya maka jam'i sai ya maimaita.
An gane ko? Daki daki, baya cewa dakukuwa misali. Saboda an ƙawata wa mutane wato sha'awa, sha'awa kuka ce dangogi na sha'awa, abinda zuciya ke buƙata. Ɗabi'a ce ta mutum, amrun na jibilli. Araftum? Wato na daga son mata. Ɗan adam yana son mace. To da Allah ya sanya wa mutum wannan sha'awar, ya ce to ga wanda na halatta maka, ga wanda na haramta maka. To ba shi kenan ba? Don me za ka ƙetare abin da aka halatta zuwa ga abin da aka haramta kuma bawan Allah? Ai ba a taɓa kulle maka ƙofar buƙata ba sai an buɗe maka ƙofar halacci kuma. Da aka haramta zina, to ga aure. Da aka haramta mushe, to ka duk ka cinye ragunan garinku ne wanda aka yanka tuku misali. Da aka haramta misali ya'ani riba, ga ciniki. Wa halallahu al-bay' wa harrama riba. Ma min shay'in ughliqa babuhu illa fil halal futiha babuhu. Khalas. Saboda Allah ya ƙawata mutane sha'awa na daga mata, wal banin, da kuma ya Allah bai ci wal aulad ba. Saboda idan ka ce aulad, mace ta shigo ciki. To musamman siyakin yana kallon al-mujtama'ul arabi al-qurashi al-jahili. Su a wurinsu ya mace matsala ne. Sun fi sha'awar samun ‘ya'ya maza. Shi yasa ko aure mutum ya yi sai su ce menene bir ra'afati wal banin. Eh, muna maka fata a samu arra'afa, kwanciyar hankali da ‘ya'ya maza, maza, maza. Haka suke faɗa. To sai shari'a ta canza wannan uslubi. In mutum ya aure ka ce da shi barakallahu wa jama'a bainahuma fi khair. To nan abin da suke so sai Allah ya ce an mutum son yaya maza. To kuma haka yake. Dan komo a yau sai ka ji mutum ya fi sha'awar ya samu yaya maza. Haka ne? Har Bahaushe yana karin magana wai an kuma. To me aka kuma wai? Wai an kuma wata kasawar. Wai gaya maka to? Wannan da kake gani ka rena mace, wata ita ce ma sababin shiganka aljanna. Eh wallah, ba addinin da ya mutunta mace irin musulunci. Muna kalubalanta duk wani addini. We challenge you. Sukutun da guda akwai suratul nisa a Qur'ani. Akwai suratul rijal ne sunan maza? To Nana Maryam babu wanda ya bata kariya irin Qur'ani. Kirista sun tuhume ta da zina ne, Qur'ani ya wanke ta. Ku gana suratul Maryam. Sannan da Allah ya tashi bayanin baiwan haihuwa da mace ya fara. Karanta suratul Shura. Lillahi mulku samawati wal ard. Yakhluqu ma yasha. Liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa innahu alimun qadir. Allah na baiwar ƴaƴa mata ga mace fara gabatarwa. Sai malamai suka ce qaddama al-mar'a al-untha li jabri kasriha. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka jarrabe shi da ƴaƴa mata ya kyautata tarbiyyansu, za su kasance hijabi gare shi gabarin shiga wuta. Kaga mutunta mace ce misali. Araftum? To amma su Larabawan jahiliya ga abin da suke so. To suna su yayi muni har ma suna binne wanda aka haife ta mace. Wa idhal ma'udatu su'ilat. To Allah na cewa an ƙawatawa mutane fa sha'awa na daga son mata, na'am, da 'ya'ya maza, wal qanatir al muqantara, da kuɗaɗe taskantattu, kuɗaɗe maɗuɗai, kuɗaɗe masu nishi. Yana da kuɗi, duk mutum baya son talauci. Gaskiya ne, Allah ya ce haka muka yi mutum. To ba a hana ka neman kuɗi ba, amma don Allah ka nemi kuɗi ta hanyar halal. Duk wanda ya ƙoƙari ya samu dukiya ta haram, to ba zai samu ba sai abin da Allah ya rubuta masa, kuma zai tashi da alhaki da zunubi gaban Allah. Allah ka ba mu halal. To an ƙawata wa mutane da kaza da kaza, sai ce wal qanatir al muqantara, mun fassara ta. Min adh-dhahabi, min lil bayan, na daga wato zinari, wal fidda da azurfa, Zinari da azurfa su ne asalin kuɗi, gold bullion da ake faɗi, da babu su yanzu nan, aka canza su da al'aurakun naqdiyya, paper money. In ka koma tarihin kuɗi, ai takardar da ke hannunka ba shi ba ne. Saboda haka naira ba kuɗi bace, kuɗi ne ga waninta, ba kuɗi ba ne akan kanta da kanta. Araftum? Shi sa kuna magana wai na Bitcoin da Ethereum da wane ne, one coin. Look, waɗannan coin coin da kuke magana kansu ba kuɗi ba ne a halin yanzu tuko. Ka bar shi a matsayin commodity kawai. Saboda kafin kuɗi ya zama kuɗi sai ya tara sharuɗa kamar guda uku. Daga ciki ya zamanto ƙasa ta yadda consensually cewa wannan shine kuɗinmu. A Najeriya menene kuɗinmu? Bitcoin ne? A sani na ƙasashe biyu ne a duniya suke itirafi da Bitcoin, Germany da kuma Japan a sani na. Amma majalisar malamai ta duniya na cewa ba za mu yi inkarin Bitcoin ba, a bari tukun sai a garawan abu. In ya kai jallin zama kuɗi shi. Imam Malik na cewa idan mutane suka ɗauki ganye suka yadda shi ne kuɗin shi kenan, magana ta ƙare. A samu consensus misali. Araftum? An ƙawata wa mutane son dukiya na daga zinari da azurfa, wal khailil musawwama, da kuma dawakai waɗanda ake musu alamomi na isa. Za a ga lokacin misali kilisa, za a ga dawakai an kiwata su irinsu da Argentine horses ɗin misali. Kaga su malam suna harbin iska firɗa firɗa, multuka multuka. Mu kuma a ƙasar Hausa kana da irin su ɗan filinge, irin su hurde da sauran, in gane ko? To Allah ya ce an ƙawata mutum wannan. Duk gidan sarauta idan ba barga to lami ne. Ƙwarai kuwa. Kun san barga? Inda ake tara ainihin dawakai. Allah ya ce mun ƙawata ma ɗan adam duk waɗannan abubuwa. Araftum? Wal an'am, da tara ainihin dabbobi. Yanzu ka je ruga ka raba fulatani da shanu? Ai ka raba shi da jin daɗin sa ai. Da tumaki da awaki. Kuma kai ma kana so. An'am, Allah ya ce muka baku. Wal harth, da kuma amfanin gona. Yace afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nasra'un. Allah ce ku kalli abin da kuke nomawa. Ku kawai ku je ku noma, amma tsirarwa wake yi? Yace nahnu zari'un. Kai dai kawai ka shuka, amma germinating ba aikinka ba ne. Allahu akbar. Ka sa takin da za ka sa kowane iri, sai Allah ya gana ma tukun ya tsirar. Araftum? Sai ce zalika mata'ul hajjan. Wannan duk abin da aka gaya muku jin daɗi ne na duniya kawai. Mata'. Wallahu indahu husnul ma'ab. Makoma ta gaskiya, makoma mai kyau ta tabbata ga Allah. Allah ka ba mu husnul ma'ab. Aya ta gaba.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
قل أنبئكم بخير من ذلكم. Allah ce qul, gaya musu ya Rasulullah. Wannan qul ana kiranta uslubu talqin, salo, salon da Allah ke laƙanta ma annabinsa ga abin da zaka ce, gaya musu. A'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum, in ba ku labarin duk abin da yafi wannan abin da aka gaya muku ɗin nan. Mata, ƴaƴa, na'am, ba inkari, amma in gaya muku duk abin da yafi su mana. Eh, muna so ya Allah. To menene? Lillazina taqaw inda rabbihim jannatun. Akwai aljanna, Allahu akbar, gidajen aljanna, amma lillazina taqaw, ga masu tsoron Allah. Kaga waɗannan abin da aka faɗe su a sama, ai Allah yana ba kafiri ai. Kafiri ba shi da mata, ba shi da ƴaƴa ne, ba shi da dukiya. A ƙashin gaskiya ma idan ka ɗauki jeren masu arziki guda 10 da suka fi kowa kuɗi a duniya, ba musulmi cikinsu. Ƙwarai, the first 10 da wanda suka fi kowa kuɗi ba musulmi ciki. In rayuwa ce da ake morewa, abin da suke kira longevity, kaga mutum ya kai shekara 90 da wani abu, 100. Kwanan nan Philip ya mutu, shekara nawa? Ina ji ya wuce 70.
To ka gani, wannan misali kawai nake barawa misali. To tare da cewa ni ban yarda da wani me ake cewa longevity ko menene longevity, sai kana da kuɗi ba. La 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 la, tsawon rayuwa Allah na ba wanda ya ga dama. Zaka je ƙauyen Kano ka ga tsoho tukub, dan ba ku yi bincike ba ne kawai. Ba abin da Allah baya yi cikin bayansa. Saboda haka in tsawon rayuwa ne, na'am, kafirai ana ba su, amma ita aljanna sai ce lillazina taqaw inda rabbihim, ya tabbata ga matsoron Allah nan wajen ubangijinsu, suna da jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah. Na'am, ƙoramuna ƙarƙashin su, suna masu dawama ciki, sannan suna da mataye mutahharatun, ababen tsarkakewa, ba sa jinin haila, ba sa tsufa, ba sa tamoji, ba sa yankwashewa da yamushewa da yankwanewa, kuma sannan ga madarar soyayya ta gaskiya. Matan aljanna kenan, Allah ka bamu. Saboda mataye ne mutahharatun wa ridwanun min Allah, uwa uba ga yadda daga Ubangiji. La ilaha illallah. Burin duk mai imani Allah ya yarda da shi, saboda in ya yarda da kai fa, to kuma zai kare ka gabarin fada ma abin da zai kore ita wannan yardar, saboda shi karimi ne. Shi yasa kullum yi abin da Allah zai yarda da kai. Wallahi ko dabino ne lokacin shan ruwan nan, kar kai rowa da shi. Yi ƙoƙari ba wani wani ka sha ruwa dabino, ko tsago ka bayar. Kar ka rena kankani, saboda hanawar tafi kankanin kankanta kuma ito. Araftun? Kar kai rowa da ba da ruwa, pure water, ka kai masallatai inda ake karatutuka, ake tarawih, masha Allah, ba da gudunmuwa. Oh, za mu je gun tafsiri ne, ga mota, yalla ku zo mu tafi. Kar ka yi wasa da tura aikin kirki a account na lahira. Shi mutum a zamanin yau, da Allah dukkaninku me kuka fi so, crediting ko debiting? To duk mutum ya fi so ya dinga jin credit yana faɗowa irin mai nauyin nan ko misali. To lahira ita ke da crediting ai misali. Azumin nan da muke yi da ibada da Ƙur'ani, kasan abin da aka tura maka? In dai an gyara zuciya, Allah ka gyara zukatan ya rabbal alamin. Saboda suna da wannan darajoji kuma suna da yadda daga Ubangiji. Wallahu basirun bil ibad, Allah mai gani ne dangane da abin da bayi ke yi. Aya ta gaba.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
As-sabirina.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Su wane ne waɗancan muminai? Sai ce alladhina, kenan al-ism mausul ne. Akwai haɗuwa tsakanin ayar da ta gabata da wadda ta zo daga baya. Alladhina, waɗannan da yaquluna, kullun suke cewa, sifofin masu tsoron Allah da ya ce ga alkhairar samu, su ne waɗanda kullun suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, mu kan mun yi imani. Wannan babbar magana ce. Imani shine jigo. Duk abin da za a yi sai da imani. Yanzu kaddara sai wani ce tunda musulmi suna azumi, bari in taya su kawai saboda abutar da ke tsakanin, ba na yarda da shi ba. To kaga ba zai samu lada ba, tunda babu harsashi, ba foundation na samun lada. Imani kuma, imani yana haɓaka, yana raguwa. Allah ka haɓaka imaninmu. Imani na haɓaka ne da kyawawan aiki, kuma yana yin ƙasa ne da miyagun aiki. Waɗanda suke cewa ya Ubangiji mun yi imani, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, waqina azaban nar, ka kuma kiyaye mu, kuka ce ka kiyashe mu, kuka ce ka tsare mu daga azabar wuta. Su ne waɗanda suke as-sabirin, kaji sifofinsu, masu haƙuri. Allahu akbar. Haƙuri, menene haƙuri? To suka ce haƙuri hamlun nafsi alal makarih ibtigha'a mardatillah. Kun ji ta'arifin haƙuri: hamlun nafsi, Alal makarihi ibtigha'a mardatillah. Wato ka ɗora rai kan abin da rai ba ta so, amma akwai yardan Allah ciki. Yanzu tashi da asubahi muku-muku ana sanyi, ka je ka yi sallah, ai wani zai fi sha'awa ya shiga cikin katifar sai kwanta ko? To sai ka yi haƙuri da sanyin, saboda mahaliccin sanyi da zafi da bacci da daɗi ya ce ga abin da nake so. To ka gana misalin haƙuri kenan. Wasu kuma suka ce haƙuri husnul adab inda bala, ya zama ka iya tafiyar da rayuwanka daidai lokacin aukuwar bala'i, baka rikice ka haukace ba. Haƙuri kan bin Allah, haƙuri ga barin sabon Allah. Musamman mu almajirai ɗaliban ilimi, haƙuri kan neman ilimi. Jiya na gaya muku ɗalibi ana son ya samu lam'ara guda huɗu ko? Ya nisanci kuma lam'ara guda huɗu. Duk ɓangaren haƙuri ne. Zan faɗe su ku riƙe su. Kada ɗalibi ya zamanto kasulun, malulun, khajulun, ajulun. Kasul, yawan ganda, Allah ya taɓa barin karatu, to ba za ka samu ilimi. Kada kuma ka zama malulun, ni abin nan ya gundure ni, kullum fiƙi, kullum hadisi, la, ba a samun malal a karatu. Kasulun, malulun, khajulun, khajul mai khajal, jin kunya. Yanzu da wannan farin gashin nan da shekaru ga 'ya'ya, a ce zan je neman ilimi, sau yana jin kunya, to ba za ka yi karatu. Shine khajulun. Sai kuma ajulun, gaggawa. Allah Allah yake fara littafi ji an sauke. Ɗalibin ilimi duk ƙarƙashin haƙuri ne ke magana, ya nisanci huɗu, amma ya riƙe huɗu, ya zama aqulun, sa'ulun, fa'ulun, amulun, duk layi ɗaya. Fa'ulun, amul, duk stroke ɗaya ne. Sannan kuma shagulun. So ka riƙe lamun biyar, huɗu ko? Ka nisanci huɗu. Aqulun, mai cikar hankali. Sa'ulun, mai yawan tambaya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum. Sa'ul, sa'ul, sa'ul. Sannan kuma amulun, mai cike da hope. Duk wahalar neman ilimi da neman halal, kai haƙuri, zai tabbata. Amma sai ka zama mai amal, ka zama abin da suke kira optimistic, kar ka zama pessimistic, yani mai canbi, ba zan samu nasara, ka kai haka. Sannan ka zama shagulun, mai shagaltuwa da littafi kullum. Musamman ina faɗin wannan ga ɗalibai da ke makarantu, ku yawaita nazarin littattafanku, ku yi ta haƙuri da karatu da bincike da nazari. In ka ji ne to ba banza ba, ganda ba ta ba da ilimi da karatu. Ya kamata a daina yayin ana zuwa wannan rubuta maka jarrabawa, kana tashi da non credit, kuma ƙarya ne, ba aikinka ba ne. Duk yana faruwa a yau. Sai daga baya a gana shi duk kwalin bula ne, ba gaskiya ba ne. Na shigo mana da wannan ƙarƙashin wannan sifa ta haƙuri. Kai haƙuri da matarka, kai haƙuri da bin Allah, kai haƙuri kan duk abin da ya kamata a rayuwa. Wasadiqin, kuma masu gaskiya. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wal qanitin, da masu tantance ibada ga Ubangiji, shine qanitin a nan. Ibada ka yi ta zuciyarka har ga Allah, dan shi kake yi. Ko ka ce masu ainihin qana'a, an gane? Amma asalin maganin qanit masu ibada ne. Wal munfiqina, haka masu ciyar da dukiyarsu. Allahu akbar. Musamman ga watan ciyarwa, watan Ramadan. Ya kuma abota dukiya, ya ku 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah, ku daina hauhawar da farashin kaya ba gaira ba dalili. Tsakanin safiya zuwa maraice sai ga kaya ya canza farashi wajen sau nawa. Har mun samu labari shi ma wani ɗan kasuwan ya ce wallahi siminti ga abin da muke ba mutane su sayar, amma ga yadda suke yi. To muna kira gare ku, ya ku 'yan uwa masu kasuwanci, masu dukiya, Allah ya ƙara mu dukiya albarka. In dai kuna da waɗanda kuke ba su dilolinku, misali siminti da sauransu, su hana kowa zuwa gare ku, su karɓi simintin a farashi raga-raga, su kuntata ma jama'a, to ku karya wannan ainihin monopoly ɗin mana, ku karya shi. Ku ce to shi tunda yake haka ne, jama'a ku zo kai tsaye, mun daina baku, tunda kuna cutar al'umma. Wannan muhimmin lamari ne. Ɗayansu an ce ya faɗa ya ce mu ga abin da muke ba su, duk wanda muka samu Ya je sai da kaya ga jama'a bayan da za mu ƙwace lasisin. Muna so mu ringa jin irin wannan, kuma ku ɗauki mataki da ya fi wannan magana. Ai kun san su, ku gano su, ku hana musu, ku buɗe abin jama'a su kai gare ku. Allah za ga ya ƙara ma dukiyarku albarka sama da tsammanin ku. Akwai wanda suke kaskoki ne, da zarar an ce za a ƙara kuɗin mai sai a kulle gidajen mai. ‘Yan kaɗan ne suke bari a buɗe saboda a ƙwazabi al'umma. To ta yaya masu irin wannan hali za su kasance wal munfiqina, masu ciyarwa saboda Allah? To yayi rawa, to misali Allah ya kyauta. Wal mustaghfir bil ashar, masu yawaita istighfari lokacin asubahi. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda, ya kasance in yana sallar dare, da zaran asubahi yayi sai ce da yaronsa, hal ja'a waqtul ashar? Yace i, sai bar komai sai ta istighfari. Da haka suke cewa idan ma baka samu daman qiyamul laili ba, lalle lalle kar ka yi wasa da yawan istighfari lokacin asuba kafin ka je sallah kai wata saboda Allah ya be su, ya ce wal mustaghfirina bil ashar, masu yawaita istighfari lokacin da ake sahur. To ballantana yanzu za mu tashi ma sahur ɗin, kai wata istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wata kissa muna karanta ta Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani. Imam Ahmad ya fita da'awa a Iraq, a Baghdad. Zai je a wani ƙauye, yana dawowa zai koma gida Baghdad nake so na ce. Sai dare masa, sai je wani ƙauye, ya ce to bari na kwana, gobe na wuce. To sai je wani masallaci don ya kwana, sai ga mai gadin masallacin ya ce, bawan Allah, wallahi tafiya ce dare ya kan mini, ka taimake ni in kwana a masallacin nan, gadan ataharrak antaqil. Sai mutum ya ce ina, bai san Imam Ahmad bane a lokacin, kuma girma ya kama shi, ya wuce 70 lokacin ko kusa da 70. Ya ce don Allah ka taimake ni, na gaji. Ce malam, ba zan baka kwana a masallacin nan, don gari aka bani. Kafin ka ci wani abu ya zauna don ya huta, sai bacci. Sai mutum ya dinga jan Imam Ahmad da kafa ki, bai san wa yake ja ba, shi gashi cika aiki. Ana cikin wannan yanayi sai ga wani mutum ba ƙauye, mutumin ƙauyen, Khabbaz. Menene Khabbaz? Baker, mai gasa biredi yana sai da shi ne Khabbaz. Sai ce, a malam, me ke ce? A wannan mutumin ne yana so na bashi wuri ya kwana, ni kuma ba zai yi ba. Sai ce kalli shekarunsa mana. Ce a to ban sani ba, za ka ce ya yi laifi ko dai aikin sai tsare kawai. Amma a shahid sai ce to bawan Allah, shi ma bai san Imam Ahmad ba ne, za ka so ka je ka zauna a gida ɗaki ne ka kwana, don dai kwana gobe ka wuce, khalas ina da masauki. To bismillah mu tafi. Suka tafi gidan wannan mutumin mai gasa biredi. Imam Ahmad aka ba shi gun kwana, Allah ya ƙara masa rahma. Sai cikin dare sai ji wajejen asubahi kai mutumin yana ta istighfari. Sai ce bawan Allah, na ji kana yawaita ce wata aya ce a cikin Qur'ani, wal mustaghfirin fil ashar. Yace kuma ina wannan istighfarin ne bawan Allah, ina tawassuli Allah ya nuna mini Ahmad ibn Hanbal. Imagine, ko bu gane ba ne? Ina ta istighfarin nan a matsayin tawassuli zuwa ga Ubangiji, kafin na mutu jin labarinsa nake mai ido huɗu da shi. To ya kai ga abin nema? Idan kai ne ya zaka, in kai ne Imam Ahmad, zaka ɓoye ko zaka faɗa? Zaka ce ana Ahmad? Ko zaka bar shi kawai to keep in suspense? Idan tana ya ce to ai ni ne Ahmad, ce anta Ahmad, ce sai rungume shi yana farin ciki, innani hasaltu ala bughyati. Mahallin shahid, ya ce istighfarin da yake yi ya zame masa tsani har Allah ya amsa masa. Idan shedan ya zamanto yana da makami na ya ɓannatar da mu da sabo, ta muna da makami da ya fi nashi, istighfari, sai ya yi raga-raga da shi. Amma kuma kar ka mai da istighfari kuma lasisin sabon Allah, to za ka sha mamaki. Eh, tunda Allah mai gafara, to kuma ai mai azaba ne a lokaci guda.
To sai ka kiyaye, kar ka ce ai akwai istighfari, bari na yi zan tuba. Ka tuba ma sai Allah ya ga dama tukun. Yani a dai gani misali dan adam ne, shaɗan yarin jaye ka, wa yafi ƙarfin shaɗan ne in ba wanda Allah ya kare ba? Wal mustaghfirina bil asar. Ina son tambaye ku, cikin kuwa zai bani sayyidul istighfar, shugaban istighfari gaba ɗaya, ya haddace cikin ku? In ga hannayen ku. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, 10. Kuna nufin duk wannan taron yawan da suka san shugaban istighfari kenan? To malam, karanto mana muji sayyidul istighfar daga murya, barakallahu fikum. Fa innahu la yaghfiru dhunuba. Jazakumullahu khaira. Hadithin Shaddad ibn Aus kusan shine na ƙarshe ina ji a Bulugul Maram, haka ne, Kitabul Jami. To wannan shine shugaban istighfari gaba ɗaya. Duk wani istighfari to ga ogan shi. Annabi ce wanda ya karanta shi cikin dare ya mutu, Allah ya fi masa, shikenan ya wuce. La ilaha illallah. Dan me za mu dinga wasa da dama da muke da ita ne misali? Ya Allah, astaghfir ila rabbil alamin. Muna da sauran lokaci? Tamal waqt. To ƴan uwa masu girma, za mu tsaya nan kuma za mu tashi daidai gaba shahidallahu, aya mai lamba 18. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada a kai. Wanda muka yi kure, Allah ya gafarta mana, ya samu dace. Allahumma ja'alna min utaqa'i shahri Ramadan. Allahumma ij'al baraka salin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.